Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum. Ci gaba da karatun ulumul balagha, muna nan bayani akan abin da ya shafi al-insha'u talabi, inda muka yi bayani akan mabhasi na farko, abin da ya shafi babun al'amru, da babi na biyu shine babun nahyi, sai babi na uku shine babi da ya shafi al-istifham. Me ake nufi da al-istifham? Al-istifham istif'alu ne daga al-fahm. Abin da ake nufi da shi shine talabul ilmi bi shay'in lam yakun ma'luman min qablu bi adawatin ma'rufa, ko kace bi adawatin ma'luma, wato neman sanin abin da da ba a sani ba ta hanyar amfani da wasu haruffa sanannu wanda da su ake amfani wajen yin tambaya. Waɗannan haruffa na tambaya su ne alhamza da hal da ma da man da mata da ayyana da kaifa da aina da anna da kam da ayyu. Waɗannan su ne huruful istifham. Huruful istifham sun kasu gida uku. Gida na farko su ne waɗanda ake amfani da su domin at-tasawwur da at-tasdiq. At-tasawwur wato yutlabu biha an at-tasawwur wa at-tasdiq. Gida na biyu su ne wanda ake neman tasdiqi da su. Gida na uku waɗanda ake tasawuri da su kaɗai. Da haka mun samu at-tasawwur ma at-tasdiq, at-tasawwur wa at-tasdiq gida ɗaya ke na farko kenan. Sai gida na biyu at-tasdiq faqat, sai gida na uku at-tasawwur faqat. To me ake nufi da at-tasawwur? Abin da ake nufi da at-tasawwur shine wato sanin wani abu da da ba a san shi ba. Sanin abin da da ba a san shi ba. At-tasawwur afwan shine sanin zatin abu misali. Huwa idrakul mufrad, wato mutum ya san wani abu akan kansa sai a ce tasawwuri ne. Yanzu misali idan na zo na ce da kai a zaidun a hadha zaidun, kaga wannan tasawwur ne, domin ina san ina ma tambaya akan zatin zaidu, ban san zaidu ba. To wannan shine tasawwur, neman sanin abu. Shi kuma at-tasdiq neman sanin faruwar wani abu, faruwar wani abu. Kamar in ce a hadara zaidun, shin zaidu ya zo? Cewa ta a hadara zaidun, kaga ba tambaya nake akan zaidu ba, ina yin tambaya ne akan faruwar me? Akan faruwar zuwan shi wannan zaidu din. Haka idan na ce da kai a zaidun qa'imun, shin zaidu a tsaye yake? Kaga ba tambaya nake akan zaidu ba, ina tambaya ne akan me? Ina tambaya ne akan faruwar tsayuwa din, wato ita wannan sifa din. Sai zamanto shi a tasawwur neman sanin zatin abu, shi kuma a tasdiq neman sanin dangantakar wata sifa ko wani aiki zuwa ga wannan zati din. Wannan shine bayani mafi kusa min babi taqribil ma'ana, wallahu a'lam. To don haka za mu fara bayani akan harafin da yake da yake tarayya shi kaɗai, wani lokacin zai tasawwur, wani lokacin zai yi at-tasdiq. Waɗanne abubuwa ne waɗanda suke tasawuri wani lokacin sai tasdiqi wani lokacin? Alhamza ita ce take wannan aikin a kowane a wasu lokutan. Wani lokacin alhamza akan yi tasawuri da ita, wani lokacin akan yi at-tasdiq da ita. Misali idan na ce da kai a khalilun hadara Misali idan na ce da kai a aliyun musafirun am sa'idun, a aliyun musafirun am sa'idun, za mu ga cewa a nan gurin ina tambaya ne akan Ali, domin tafiya na riga na san za ta faru, amma ban san waye mai tafiyar ba, shin Ali ne ko Sa'idu? To kaga wannan alhamza din a nan ta tasawuri ce, ma'ana ban san waye mai tafiyar ba, Aliyu ne ko me ko Sa'idu. Galibi tasawuri yakan zo wani lokaci, galibi yakan zo ne a wannan a istifhami idan mutum yana kokonto akan ɗayan biyu, bai san waye a cikin biyun zai aikata abin ba, to sai ya kawo alhamza wacce take ta tasawur. A aliyun musafirun am sa'idun, shin Ali ne mai tafiya ko Sa'idu? To a daidai wannan lokacin wajibi ne a ba da amsa da at-ta'yin. Abin da ake nufi da at-ta'yin, sai a faɗi sunan wanda shine mai tafiyar. Idan Ali ne sai a ce Ali, in Sa'idu ne sai a ce Sa'idun. A Zaidun abuka am Amru, idan Zaidu ne sai ka ce Amru Zaidun, idan Amru ne sai ka ce Amru misali.
Mu sani cewa hamzatu tasawwur, duk lokacin da za ka yi amfani da ita, to dole abin da kake tambaya akan sa ya zama shi yake biye da ita. Suna na farko shine wanda kake tambaya a kansa, shi wanda shi ka fi zato kake so kai tambaya akan shi ne wanda zai yi ko ba shi ba. Shi kuma wanda shi ne kokwanton ya faɗa kansa, ma'ana wannan shi ka fi zato kake sa ran a ce shi ne, shi kuma wancan zato in ba shi ba ne to wataƙila wancan ne. To na biyun kuma sai biyo bayan wanda kake tambaya a kansa. Na farkon shine al-mas'ul, na biyun shine al-mu'adil. Kamar nan da muka ce a Aliyun musafir am Sa'id, kaga a nan Aliyun shine al-mas'ul an, a kansa kake tambayar. Shi kuma Sa'idun mu'adil ne, ma'ana idan ba Ali ba to wataƙila Sa'idu ne, amma kai ka fi sa ran kana tambaya ne akan wa? Ali. A Aliyun musafirun am Sa'id, shin Ali ne zai tafiya ko Sa'idu? Da haka amsa sai ta kasance da me? Ta'ayini, sai a ce Aliyun misali in shine, in ba shi ba ne sai a ce Sa'idun. Sannan wannan mu'adil din, wato suna na biyun da ake tambaya, wanda shi zato ne amma na farkon shi aka fi sa rai a kansa ake tambayar, to shi na biyun wanda shi ne yake zama mu'adil na shi wannan almas'ulu anhu, ya halatta a shafe shi a zance, kamar ka ce a Khalilun hadara, a Khalilun hadara, shin Khalilu ne ya zo? Za ka iya cewa a Khalilun hadara am Amru, to amma za ka iya goge am Amru ɗin ka ce a Khalilun hadara kaɗai. Wannan shine takaitaccen bayani akan abin da ya shafi at-tasawwur. Shi kuma at-tasdiq shine sanin nisba, wato idrakun nisba, wato mutum wato yana neman ya san dangantakar wani aiki da wanda ya aikata shi, ko kuma dangantakar wata sifa, wato dangantakar faruwar wani aiki, jingina wani aiki ga wani ko ta sifa ga wani zati. Shin an tabbata wannan sifa ta tabbata ga wannan zatin ko bata tabbata ba, ko wannan aikin ya tabbata ga wannan zatin ko bai tabbata ba. Misali in zo in ce da kai a hadaral amiru, a hadaral amiru, shin sarki ya zo? Kaga a nan ba sarki kake tambaya ba, kana tambaya ne game da me? Tabbatuwar faruwar zuwansa ko rashinsa. To wannan shine at-tasdiq. Kamar in zo in ce da kai a Zaidun talibun, kaga ba sunan ba ka da wata matsala game da Zaidu, a'a, kana so ka san tabbatuwar me? Sifar ɗalab, neman ilimi ga Zaidu ko kwa akasin haka. To wannan shi ake nufi da at-tasdiq, shine ake nufi da at-tasdiq. Da haka at-tasawwur awwalan thumma at-tasdiq thaniyan. Na'am. A nan gurin za mu ga cewa galibi hamzatu tasawwur za mu ga cewa galiban tana hawa kan aljumlatul fi'liyya ne, domin galibi wato nisba abin da za a jingina mutum yawanci ayyuka ne. Idan ba aiki ba to sai sifa, wacce take ita kuma sifa wani lokacin ma ta amalu amalal fi'il, kamar da yake tabbatacce a cikin littattafan nahawu. A gurguje idan mutum ya ce da kai a Zaidun qa'imun am Musa misali, a Zaidun qa'imun am Aliyun misali, a Zaidun qa'imun am Aliyun, ko kuma a Aliyun qa'imun am Zaidun, afwan, a Aliyun qa'imun am Zaidun. Wannan alhamza din ta tasawwur ce, alhamzatu tasawwur ce, domin ina so in san waye a cikin su zai yake a tsaye. Amma idan na ce a qa'imun Aliyun, a qa'imun Aliyun, ko kuma a qama Aliyun, wannan alhamza din ta tasdiqi ce. Ina yin tambaya ne akan me? Ina tambaya ne akan tabbatuwar wannan aikin ko wannan sifar zuwa ga Ali. Yawwa, a qama Aliyun, shin Aliyu ya tashi? Kaga wannan ma alhamza ce ta me? Ta tasawwur, ta tasdiqi kai. Sannan mu sani cewa ita alhamza wacce take ta tasdiqi, hamzatu tasdiq, ba zai yi ambaci mu'adil tare da ita ba. Ba zai ka ce misali a ja'a Zaidun am, misali ka ce a ja'a Zaidun am Aliyun, wannan kuskure ne. A ja'a Zaidun am Ali kuskure ne. Me yasa ya zama kuskure? Saboda ai ba akan mutane biyun kake tambaya ba, akan abin da zai faru kake tambaya. A Ali, a ja'a Aliyun, shin Aliyu ya zo? Kaga faruwar zuwan kake tambaya akan ta. Da haka baka buƙatar am tare da mu'adil ɗinta. In ko ta zo to ta zama wannan al'am ɗin ta tashi daga muttasila ta koma munqati'a, sai ta zo da ma'anar bal kenan. Eh, sanda ka ce a ja'a Aliyun am misali Ali, a ja'a Zaidun am Ali, sai zaman to ma'anarsa shine a ja'a Zaidun bal Ali, a'a, ba Zaidu ba ne ya zo, Ali ne ya zo. Kamar yadda wani ya ce a cikin wata waƙa: walastu ubali ba'da faqdi malikan a mauti na'in am huwa al'ana waqi'u. Wai ban damu ba bayan na rasa Maliku, shin mutuwa ta a kusa take? Bari mutuwar ma yanzu za ta faru. Wallahu alam. A harafi na biyu na istifhami shine hal. Ita kuma hal da'iman tana tasdiqi ne, takan zo ne domin at-tasdiq, wato neman sanin faruwar wani abu, wato dangantuwar faruwar wani abu ga zati, wato tana tasdiqi ne kadai, ba ta yin at-tasawwur. Da haka zaka ce hal ja'a Muhammad, hal hadara al-amiru, ba za ka ce hal ja'a Muhammad am ham Aliyun ja'a am Musa ba misali, hal Aliyun ja'a am Zaidun, ba za ka faɗi wannan ba, domin da'iman hal ana amfani da ita ne domin at-tasdiqu faqat, wato neman sanin faruwa abu. Hal ja'a al-amir, to amsa lokacin da ka zo da hamzatu tasdiq, hal at-tasdiqiyya, hal ta at-tasdiq, to amsa za ta kasance da na'am ko ta kasance da la. Ita ba ta ayi ne za ka yi ba. Hal ja'a al-amir, amsa kawai shine na'am. Idan bai zo ba, la. Da haka saboda kasancewar hal tana ikhtisasi da tasdiqi kadai, ba ta buƙatar mu'adil. Ba ta buƙatar mu'adil bayan ta har abadan abada. Zaka ce hal ja'a al-amir, ba zaka ce hal ja'a al-amiru am ma ja'a ba, ba a faɗi a abin nan a ka'idar Larabci. Da haka ba zai ka ce hal sa'adun qama am sa'idun ba, hal sa'adun qama am sa'idun, ba zai yiwu ba, domin in ka ce hal sa'adun qama am sa'idun ya koma tasawuri. To kuma kai ita kuma hal ta keɓanci me? Ta keɓanci tasdiqi ne, ta keɓanci tasdiqi ne. Wannan kenan. Sannan mu sani cewa hal da'iman tana hal tana yin aiki irin wanda sinun da saufa suke yi. Da sinun da saufa in sun hau kan fi'ili mudari'i suna ayyana shi ya koma istiqbali. Wato kamar in ce sayati Muhammad, saufa ya'ti Muhammad. Kaga ya'ti ya zama fi'ilin mudari'un ne lil mustaqbal saboda zuwan sinun da saufa akai, ba bai zama to lil hal ba. To ita ma hal idan ta hau kan fi'ili mudari'i tana mai da shi mustaqbal. Kamar ka ce hal yaqra'u Zaidun, kana nufin can anjima, ba wai a halin yanzu ba, ba a halin yanzu ba. Hal yaqra'u Zaidun, hal ya'ti Muhammad, misali kana nufin nan gaba zai zo. Sai dai sannan mu sani bayan hal galiban ainihin za mu ga fi'ili ne a bayanta, domin tana me? Tana tasdiqi ne. Idan kuma aka ambaci abin da ba aiki ba, aka ambaci kamar suna, to sai zama an yi abin da ake cewa ibrazul abin nan, wato an bayyana abin da zai bayyana nan gaba a sura abin da ya riga ya faru. Abu ne bai zo ba, ibrazu ma yahsulu fi suratil hasil, abu ne bai kasance ba, bai faru ba, sai a bayyana kamar ma ya faru yanzu, a bayyana shi a sura abin da ya faru domin ba da kulawa ga faruwarsa. Kamar ka ce fa hal antum, kamar faɗin Allah fa hal antum shakirun, kaga a nan asali fa hal tashkurun ne, to amma sai aka yi ibrazul ma ya hasul fi suratul hasil, abin da nan gaba zai faru, tunda ba ku yi godiya ba, ana neman ku yi ne, shin za ku gode? Sai aka bayyana shi a sura hasil lil inayati bihi, sai aka ce fa hal antum shakirun. Wannan kenan. Daga cikin harufan al-istifham akwai ma, akwai man. Mu sani cewa ma ana amfani ita domin tambaya gaba abin da yake ghairul aqil, wato ismul istifham ne li ghairil aqil, ana tambaya ne ga abin da yake ba mai hankali ba. Aikin ta shine akwai idahul ism, sharhin suna, a bayyana ma'anarsa. Kamar ka ce misali madhhab, menene zinare, kana so amma ƙarin bayani a kansa. Kamar ka ce mal asad, me zaki, kana so amma bayyana ma ma'anarsa, a maka sharhin ma'anarsa. Sannan akan yi amfani da ma yutlabu biha bayanu haqiqatul musamma, haƙiƙanin abu, akan yi tambaya ita akan haqiqatu shay. Kamar a ce da kai mashamsu, ai ma haqiqatuha, misali, sai a ba da amsa ta cewa innaha kawkabun nahari, misali. Sannan akan yi amfani da ma ana tambaya akan sifa, sifar abu, kamar a ce da mutum ma khalilun, me matsayin khali, me sifarsa, sai a ce tawilun ne ko qasirun. Ka ce da mutum ma anta, me kai, ma'ana kana nufin sifar, me matsayinka, sai ka ce talib. Ma anta misali shurti, ma anta misali mudarris. Da sannan mutum ya ce maka man anta, yana tambayar sunanka ne.
Bayan ya ce maka ma anta, yana so ya san matsayinka ne. Ma anta misali, dabit misali, ma anta shurti, wa hakaza. Daga cikin harufan istifhami akwai mata, ita kuma mata yustafhamu biha an zaman, ana tambaya da ita ne akan lokaci, sawa'un lokacin madi ne ko mudari'i. Kamar ka ce mata tawalla al-khilafa Umar, mata tawalla al-khilafa Umar, wa mata nahza bil istiqlal, yaushe za mu sa Umar ya riƙi kalibanci, wa mata nahza bil istiqlal, yaushe za mu samu yancin kai. Kaga wancan madi ne, wannan mudari'i. Daga cikin harufan istifhami akwai ayyana, ita kuma yutlabu biha ta'ayyunuz zamanil mustaqbal, wato ayyana lokacin da zai zo a nan gaba. Lokaci ne zai zo mubham, amma ana so a ayyana wanne ne a ciki, sai amfani da ayyana. Kawo faɗin Allah yas'alu ayyana yawmal qiyama, yas'alu ayyana yawmal qiyama, yana so a ayyana mai lokacin da zai zo a nan gaba wanne ne. Daga cikin haruffan istifhami akwai kaifa da aina da anna da kam da ayyu, gaba ɗayan su istifhami ne. Ita kuma kaifa ana tambaya da ita ne anil hal, game da halin abu. Kamar ka ce kaifa idza ji'ina, kamar faɗin Allah fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahid, kan yanayi haka da halayya. Daga ciki akwai aina, ita kuma yutlabu biha, yustafhamu biha, ha ana amfani da ita ne a yi tambaya anil makan, game da guri. Kamar ka ce aina Muhammad, kamar faɗin Allah aina shuraka'ukum, a wane guri suke, suna ina. Sai kuma anna, ita kuma anna tana zuwa da ma'anoni da dama. Takan zo da ma'anar kaifa, kamar faɗin Allah anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ai kaifa, ta yaya. Takan zo da ma'anar aina, ina, kamar faɗin Allah ya Maryamu anna laki hada, ta ina, ta ina kika samu wannan. Kuma zai iya zuwa da ma'anar yaushe, ka kaulihi zurni anna shi'ita, ai mata shi'ita. Anan ne za mu fahimci sirrin da ke cikin nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Ana nufin me? Anna shi'tum, ta yanda kuka so, ba ana nufin ta inda kuka so ba, kamar da malaman tafsiri suke faɗi. Daga ciki akwai kam, ita kuma yustafhamu biha anil adad, an ta'ayini adadin mubham. Ana amfani da ita ne domin a san, wato a ayyana wani adadi, adadi ne a dunkule, to ana so a ayyana wanne ake nufi. Kamar ka ce kam labistum, ya gwargwadon yaushe kuka zauna, gwargwadon nawa kuka zauna. Kaga wataƙila shekaru 10, wataƙila 20, to ana so in ka tambayi mutum da kam ya ayyana maka. Kam indaka, nawa ne a wajenka. Kaga adadi ne da ba a san nawa ba ne, kam ce ake nema a ayyana adadin da ita. Daga ciki akwai ayyu, ita kuma ayyu yutlab biha tamyizu ahadil mutasharikaini fi amrin ya'ummuhuma, wato ana amfani da ita wajen sanin abubuwa guda biyu da suka yi tarayya cikin wani abu, abin da ya shiga su gaba ɗaya. Kamar faɗin Allah ayyul fariqaini khairun maqama, kamar ka ce ayyur rajulaini ahabbu ilayki misali. Wannan shine ƙarshen bayani akan huruful istifham, sai kuma ɗoriya akai abin da ya shafi wato khuruju huruful istifham an ma'anaha al-asli ila ma'anin ukhra. Wannan shi ma yana tafi insha Allah ta'ala a darasi na gaba. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.